Mun saka 'yan agaji suna kula, wasu a uniform, wasu ba uniform, don akwai bare-bari masu ɗauka. A yi haƙuri. Saboda haka a yi haƙuri, in Allah da malam zai ci gaba da karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai haka ne?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau shine yinin Juma'a, kuma daren Talata, 3 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta 1444, ya dace da 28 ga watan 10, shekara ta 2022. Za mu fara gabatar da darasi a littafin at-targhib wa tarhib insha Allah ta'ala a wannan masallaci wanda yake headquarter ƙungiya ta ƙasa. Abubuwa guda bakwai zan gabatar a yau insha Allah ta'ala. Abu na farko shine godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna miƙa godiya ga Allah wanda ya ba mu damar sanya littafi a wannan masallacin. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza mana ta wajen faɗin gaskiya da kuma aiki da ita. Allah ya ba mu taimakonsa ta wajen gudanar da hidima ga addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana sakayya a duniya da lahira, tare da shugabanni da waɗanda suka ba da taimako wajen gudanar wannan darasi. Hakanan waɗanda suke yaɗa shi da waɗanda suke halarta da ma waɗanda suke sauraronsa a ko'ina. Abu na biyu, kamar yadda muka ce, littafin da za mu gabatar akan at-targhib wa tarhibu ne. Yana da kyau mu san ma'anar wannan kalma ta at-targhib da kuma at-tarhib. Abu ne mai sauƙi, wanda kalma ta at-targhibu min ar-ragaba. Idan aka ce at-targhibu da Larabci, ma'anarsa wato ita ce a kwaɗaitar da kai akan aikata wani abu na alkhairi. Hakanan idan aka ce at-tarhibu min ar-rahba, a tsoratar da kai game da aikata wani abu na sharri. Kaga kenan ma'anar at-targhibu kwaɗaitarwa a aikata ayyuka na alkhairi. Idan aka ce at-tarhib, tsoratarwa game da ayyuka na sharri. Wannan ya taho a littafin an-nihayatu fi garib al-hadis na Ibn al-Athir.
Yana juz'i na 2, shafi na 237, da kuma littafin Zaidan da ake kira Usulu Da'awa, littafi ne muhimmi da yake bayani akan da'awa a sunnar Manzon Allah, yana shafi na 421. Wato wannan littafi ne wanda ya tattaro hadisai na Annabi Muhammad. Littafi ne da ya tattaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi abubuwa guda biyu ɗin nan: hadisai da suke kwadaitar da mu game da ayyuka na alkhairi, da kuma hadisai waɗanda suke tsoratar da mu game da ayyuka na sharri. Wato ana kwadaitar da mu riko da irin salon da'awar manzon Allah, domin idan ka dubi waɗannan abubuwan guda biyu, dalilinsu ne yasa Allah Maɗaukaki ya saukar da Alƙur'ani, kuma dalilinsu ne yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko Annabi Muhammad, haka nan sauran manzanni waɗanda suka gabace shi. Albisharatu wan nazara yakunani bil amri wan nahyi. Me aikin manzannin Allah gaba ɗayansu? Allah Maɗaukaki ya aiko manzanni ne saboda su yi albishir ga mutumin da ya yi riko da ayyukan alkhairi cewa zai samu gidan aljanna, su yi gargaɗi ga mutumin da ya riko da ayyuka na sharri cewa makomansa wuta ne. Su kaga abubuwa guda biyu ɗin nan kusan su ne foundation na aiko duka wani manzo da ka sani, har ma waɗanda ba mu sani ba. Kuma dalilin da ya sa Allah maɗaukake saukar da Alƙur'ani kenan. Don haka in ka dubi Alƙur'ani, za ka ga dalilai daban-daban waɗanda suke tabbatar da abubuwa guda biyu ɗin nan. Da farko akwai Suratul Baƙara, aya ta 119. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ce ma Annabi Muhammad: "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira." Mun aiko ka ne da gaskiya don ka yi aiki guda biyu: ka yi aiki na bishara ga wanda ya riko da alkhairi ya tafi aljanna, ka yi gargaɗi ga wanda yake ayyuka na sharri cewa akwai wuta tana jiransa. Su kaga aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai wuce guda biyu ɗin nan ba. Wannan yana Suratul Baqara: "Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa la tusalu an ashabil jahim." In ka dawo Suratul Ma'ida, aya ta 19, Allah Maɗaukaki ya ce: "Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna." Ya ku waɗanda aka ba wa littafi, lallai manzonmu ya zo gare ku, shine manzon Allah. "Yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir." Kar ku ce ba a taɓa aiko mana wani mai bishara da kuma wani mai gargaɗi ba. Sai Allah ya ce: "Faqad ja'akum bashirun wa nadhir." To haƙiƙa mai bishara ya zo gare ku, kuma mai gargaɗi ya zo gare ku, shine manzon Allah. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da waɗannan ayyuka guda biyu ga Annabi Muhammad: albishir da kuma gargaɗi, wanda shine at-targhib wa tarhib, a kwadaitar da kai ayyukan da in ka yi su zaka samu kyakkyawar makoma, a tsoratar da kai game da ayyukan da in ka yi su makomarka ba za ta yi kyau ba. Waɗannan abubuwa guda biyun su ne makasudin aiko manzon Allah. In ka dawo Suratul A'raf, aya ta 188, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Qul," ka gaya musu, "la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah." Ban mallaki wani amfani ma raina ba, kuma ban mallaki wata cutarwa ma raina ba. Duk abin da ya auku da ni hukuncin Allah ne. Kaga wannan umarni ne na Allah ga Annabi Muhammad. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ka gaya musu, ni kaina ban iya amfanar kaina kuma ban iya cutar da kaina. Duk abin da ya same ni ta hukuncin Allah ne. Wato kenan menene aikin manzon Allah? Wanda shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mar ka gaya musu: "Walau kuntu a'lamul ghaiba lastaksartu min alkhair." Ai da na san inda gaibi yake, da na tara ma kaina alkhairi mai yawa. Idan mutum ya san inda Allah ya adana alkhairi, ai zuwa zai ya ɗebo kawai. Ya ce wa ma masaniya su, kuma wata cuta ba za ta same ni ba. Amma idan ka dubi rayuwar manzon Allah, za ka ga an cutar da shi. Ashe kenan manzon Allah al'amarin gaibi ba nashi ba ne.
Kaga kenan farkon ayan Allah ya ce annabi ka gaya musu abin da ya shafi cutarwa da amfani, abin da ya samu san abin da ya shafi sanin alkhairi, wannan aikin Allah ne. A ƙarshen ayan sai Allah ya ce ka gaya musu in ana illa nazirun wa bashirun, ni ba kowa ba ne face mai gargaɗi kuma mai bishara. Shikenan, in ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun, ni ba komai ba ne face mai gargaɗi kuma mai bishara ga mutane da suka yi imani. Saboda sai wanda ya imani ne zai amfana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ka sa muna cikin su. To wannan kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya ma annabi ka gaya musu aikinka, sai manzon Allah ya sanar da mu, kuma gashi a cikin Alkur'ani. Na huɗu, suratu Yunusa, wannan ya taho a farkon sura. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, yanzu har mutane suna mamaki don mun yi wahayi ga wani mutum daga cikinsu. Abinda muka yi masa wahayin shine an anzirin nasa wa bashirin lazina amanu. Kaga aiki biyu kenan. An anzirin nasa, kai wa mutane gargaɗi, wa bashirin lazina amanu, kuma waɗanda suka yi imani ka musu albishir. Kaga aikin dai guda biyu har yanzu. Anna lahum qadama sidiqin inda rabbihim, wato babu makawa duk wanda ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan sakamako bima qaddama min a'malihi. Aikin da kai na alkhairi ba za ka rasa shi ba, gwargwadon ƙwayan zarra. Allah Tabaraka wa ta'ala baya watsi da ayyuka na bayinsa. Shi yasa Allah ya ce anna lahum qadama sidiqin, duk wani abu mai kyau da ka gabatar za ka tarar da shi inda rabbika, a wajen Allah. Allah ka samu tarar da alkhairi. Shine sai Allah ya ce qala al-kafiruna inna hadha la sahirun mubin. To idan ka dawo suratu Hudu, wanda shine na biyar, nan ma ya taho a farkon sura kamar yadda ya zo a farkon suratu Yunusa. A farkon suratu Hudu Allah madaukake ce alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Wannan alqur'ani sai Allah madaukake ya bashi wata shaida. Allah ya tsarkake alqur'ani ya ce wani littafi ne wanda aka tsara shi, ayoyinsa ma an tsara su, aka fitar da hukunci daki-daki ba daga nan duniyan ba, daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato farkon suran Allah ya tabbatar da alkur'ani aikin Allah ne, dan adam ba zai iya tsara shi ba. Milladun hakimin khabir, daga wajen Allah mai hikima, Allah masani. Saboda haka yasa kaga alkur'ani gagara ba dauni har zuwa yau. Yanda ka tarar da alkur'ani haka zaka bar shi, waɗanda ma za su zo haka za su same shi, haka za su bar shi har tashin kiyama. Me yasa? Saboda tsarin Allah ne. Me hikimar saukar da alkur'ani? Sai Allah ya ce gashi, Allah ta'budu illallah. Matakin farko, kar ku bauta ma wani sai Allah. Idan ka yarda kai musulmi ne, to wannan ka riƙe shi. Sai Annabi Muhammad ya ce innani lakum minhu nadhirun wa Bashir. Lallai ni wato mai gargaɗi ne gare ku, mai albishir gare ku daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga nan ma ya tabbatar mana aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyu ne. Na shida yana suratul Isra'i aya ta 105. Allah maɗaukaki ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Me ya ce a gaba? Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Da gaskiya alqur'ani ya zo, sai Allah ya ce kuma ba mu aike ka ba sai don ka zama mai albishir kuma mai gargaɗi. Ka yi albishir ga wanda yake ayyuka na alkhairi ya samu rahamar Allah a kiyama, ka yi gargaɗi ga wanda yake ayyuka na sharri makomarsa ba za ta yi kyau ba. Na bakwai, Allah ya tabbatar mana ba ma annabin ba kaɗai, alƙur'anin shi ma aikinsa kenan. Shi kansa alƙur'ani aikinsa kenan. Wannan ya taho a suratul Kahfi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a farkon sura. In ka dubi yadda Allah ya faɗi maganar, kai ka sani magana ce da ake akan alƙur'ani. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman. Sai ya ce me?
Liyunzira ba'san shadidan min ladun. Na biyu fa, wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Kaga shi kansa alqur'ani aikinsa shine gargaɗi da kuma albishir. Shi kansa alqur'ani, saboda haka sai alqur'ani ya dace da manzon Allah. Allah ya turo annabi da wannan manufa na yin gargaɗi da kuma albishir. Alƙur'anin da aka ba wa manzon Allah sai zama an tsara shi akan wannan manufa, saboda haka sai alƙur'ani ya zama abu mai sauƙi ga manzon Allah. Wanda wannan da kansa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah da kansa ya faɗa a suratu Maryam aya ta 97, fa inna ma yassarnahu bi lisanika, abin da ya sa muka sauwaƙe alƙur'ani akan harshenka, litubashshira bihi almuttaqin wa tunzira bihi qauman ludda. Allah ya ce abin da ya sa muka sauke alqur'ani akan harshenka saboda kayi albishir ga masu kiyaye Allah da shi alqur'ani, kuma saboda kayi gargaɗi ga mutane masu husuma, masu tsananin gardama, su ne ake cewa qauman ludda, shidadan fil husuma. Kaga ya tabbata kenan da alqur'ani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam manufa guda ce suka zo da ita. Manufar ita ce gargaɗin mutane su bar ayyuka na sharri da kuma kwadaitar da mutane game da ayyuka na alkhairi, wanda shine zai samu komar mutum ta kyau a ranar tashin kiyama. To sannan in ka dubi Suratul Furqan, wanda wannan ita ce hujja ta tara, nan ma a cikin Suratul Furqan aya ta 56, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maimaita wancan kalma wanda ya faɗa a Suratul Isra'i, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Ya faɗi wannan a Suratul Isra'i, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Ba mu aike ka ba sai don ka zama mai albishir kuma mai gargaɗi. Kaga Allah ya maimaita, kuma masana suna cewa duk maganar da Allah ya maimaita to akwai buƙatar mai hankali ya yi tunani. In kaga Allah ya maimaita magana a cikin Alƙur'ani, to babu shakka akwai buƙatar kai tunani mai zurfi. Ai kamar kai ne kana da iyaye, babanka ya kira ka ya ce kai ka yi kaza, gobe ya kira ka ya ce kai kaza. Kaga wannan abin ya kamata ka zama mai hankali, saboda maimaita kalma yana nuna maka muhimmancin abin da ake kiranka a kansa. In ka dawo Suratul Ahzab aya ta 45, Allah Maɗaukaki ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu. Kaga kenan an kira shi kai tsaye, ya kai annabi, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Kaga nan ma ya tabbatar, wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To sai Allah ya ce wa bashirul mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Wannan yana Suratul Ahzab, yana daga cikin ayoyi waɗanda suke tabbatar da martabar manzon Allah, waɗanda suke tabbatar da darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda wannan kalma da Allah ya siffanta manzonsa a cikin aya, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shahid ne, mubashir ne, nazirun ne, da'in ne ilallah bi iznillah, sirajun ne, munirun ne. Ka duba yanda Allah ya dinga kyautata wato yabo ga manzon Allah. Saboda haka sai Allah ya ce to duk wanda ya bi annabi ka masa albishir, yana da wata falala mai girma. Allah muna roƙonka ka amshi rayukanmu muna cikin mabiyan manzon Allah. Don mutumin da ya mutu yana cikin mabiyan manzon Allah na gaske, Allah ya ce a masa albishir. Bashirin lazina amanu wa bashirin mu'minin bi anna lahum min Allah. Kuma a ce maka zaka samu kyauta daga wajen Allah kai tsaye. Allah mahaliccin kowa da komi ya ce a maka albishir kana da wata falala mai girma. Me ya dalili? Saboda ka yi imani da manzon Allah. Na 11, Suratu Saba'i aya ta 28, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba face ka ga dukkan mutane. Saboda haka manzon Allah, Allah bai aiko shi saboda Larabawa ba, Allah bai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda mutanen wata nahiya ba.
Wannan shi yake daɗa sa mutum ya samu nutsuwa da addinin musulunci. In kana karanta Alƙur'ani sai ka tawa irin wurin nan, ka san in Bahaushe ne kai to hadda kai, in ba Filatani ne hadda shi, idan ma Kanuri ne hadda kai. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aike ka ba face ga dukkan mutane. Kaga wannan yana sa ka yi addini cikin nutsuwa, ka tabbata akwai yaƙini wannan addini da ka riƙe addini ne wanda zai kai ga tsira. Sai Allah madaukake ya ce bashiran wa nadhira walakinna aksaran nasi la ya'lamu. Sai dai mafi yawan mutane ba sa sanin haka. Kaga kenan mafi yawan mutane ba su san darajar manzon Allah ba, kuma gaskiya ne, saboda da kafiri ya san darajar Annabi Muhammad, wallahi da ya yi ƙoƙari ya yi imani kafin mutuwarsa. Na 12 shine Suratu Fatir, aya ta 24. Allah Maɗaukaki ya ce inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nazir. Ya Muhammad, mun aiko ka da gaskiya saboda ka zama mai albishir, mai gargaɗi. Babu wata al'umma face an samu wani mai gargaɗi wanda ya shuɗe a cikinta. Wannan shine na 12. Akwai a Suratu Fatir, a Suratu Fussilat, aya ta 4, nan ma ya taho a farkon sura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya liqaumin ya'lamun bashiran wa nazira fa'araba aktsaruhum fahum la yasma'un. Wannan yana magana ne akan Alqur'ani. Wato shi littafin Alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saukar da shi, shi ya tsara shi a harshen Larabci, liqaumin ya'lamun, amma ga mutanen da suke da sani, ga waɗanda suke da sani. Don duk sa'ilin da kai ilimi kana sanin Alqur'ani littafin Allah ne. Shi yasa shi musulunci kullum ka karanta shi ƙara tsoron Allah kake. Ba wai in ka yawaita ilimi sai ka daɗa fanɗarewa ba. Duk sa'ilin da ka daɗa sanin Allah sai ka gane cewa kai ba kowa ba ne. To babu shakka ka yi ilimi wanda zai kai ka ga tsira. Allah ka samu irin wannan ilimi. A Suratul Fathi, wanda shine na ƙarshe, aya ta 8, Allah madaukake ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Mun aiko ka ya kai Muhammad a matsayin mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi. Kaga dai duk waɗannan ayoyi suna cikin Alƙur'ani. Alƙur'anin kansa littafi ne wanda yake mana gargaɗi, yake mana albishir. Shi kansa manzon Allah, wannan ita ce siffarsa. To abin da za mu gane shi ne, musulunci bai yadda ka ɗauki gefe ɗaya ka bar ɗaya ba, dole ka ɗauki biyun nan gaba ɗayansu. Wannan shi yasa in ka dawo gefen tauhidi za ka samu malaman sunna suna ware wani babi da ake kira alkhawfu war raja'u, tsoron Allah da fatan a dace da rahamar Allah. Wato dukkansu annabi ya zo mana da su. Ba za ka rinjayar da rahamar Allah kaɗai ka bar tsoron Allah ba, ba za ka rinjayar da tsoron Allah kaɗai ka bar gefen rahamar Allah ba. Ai abu biyu ne annabi ya zo da su, ya zo ya mana gargaɗi kuma ya mana albishir. Saboda haka abubuwa biyu ɗin nan dole ne ya zama a ko da yaushe muna tare da su. Don haka yasa malamin nan ya rubuta littafin sai ya ce Kitabu Targhib wa Tarhib. Ai akan ba ma littafi suna ɗaya a ce littafin kwaɗaitarwa, in ya bar littafin haka ba zai je ko ina ba. Ana kwaɗaitarwa ka samu aljanna, to ba za a tsoratar da kai shiga wuta ba? Ai aikin manzon Allah ba ɗaya ba ne. Saboda haka sai ya ce littafin at-targhibu wa tarhibu, a kwaɗaitar da kai kuma a tsoratar da kai, a kwaɗaitar da kai samun rahamar Allah, a tsoratar da kai azabar Allah. Dalili kuwa saboda akwai aya ta 49 zuwa 50 wacce ta zo a Suratul Hijri. Wannan ayar take nuna mana ba daidai ba ne karin jayar da gefe guda. Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam nabbi ibadi anni anal gafurur rahim. To ai da aka ce ma Annabi ka ba ma bayina labari, Allah ya ce ka gaya ma bayina ni mai yawan gafara ne, ni mai yawan jin kai ne. Ba ai shiru ba, sai aka ce me? Wa anna azabi huwal azabul alim. Kaga an gama.
Ka ba ma bayina labari, ni mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Amma Allah bai tsaya ba, sai ce kuma ka gaya musu azaba ta azaba ce mai tsanani, azaba ce mai raɗaɗin gaske. Allah ka raba mu da ita. So abu biyu ne. Saboda haka in ka san Allah, ka san Allah kana kwaɗayin rahamarsa, ka san Allah kana tsoron azabarsa. Wato akwai bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya da ya a littafin Madarijus Salikin, yana mujallal na farko shafin 517. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana cewa alqalbu fi sayrihi ila Allah azza wa jalla bi manzilati at-ta'iri. Wato shi mutum zuciyarsa yanda ake son ta in za ka yi rayuwarka, to ana son ka ɗauki siffar tsuntsu, ka ɗauki siffa ta tsuntsu. Ya ba mu misali da wannan saboda misali yakan zama ishara ga mai hankali. Sai ba mu misali da tsuntsu. Fal mahabbatu ra'sahu, son Allah shine kan tsuntsun. Kaga wannan ita ce kalmar shahada, domin idan ka samu kalmar shahada to ana fatan ka dace da son Allah idan ya cika sharuɗa. Kan tsuntsun shine son Allah. Wal khawfu war raja'u janahahu, fatar a dace da rahamar Allah da tsoron azabar Allah su ne fuffuke biyu na tsuntsun. To sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce mana in ka lura da wannan, famata salimar ra'asu wal janahani fa ta'iru jayyidu tayarani. Idan aka ce tsuntsun nan yana da lafiya, kansa na da lafiya, fuffuken dama lafiya, na hagu lafiya, to tsuntsu zai tashi. Sai ce wa mata quti ar-ra'su, to da za a yanke kan tsuntsun fa, kaga babu son Allah kenan. Idan aka yanke kan tsuntsu, duk aikin da dama fuffuken dama da hagu yayi aikin banza ne. Saboda haka yasa duk wani aikin da babu kalmar shahada, wannan aikin banza ne. Shi kafiri duk ibadar da yayi a duniya ibadar banza ce, saboda ya rasa ainihin ruhi na ibada ɗin wanda shine kalmar shahada. Sai ce idan an rasa kan tsuntsun, mata ta'ir, tsuntsun nan take zai mutu. Wa mata fuqidal janahani, idan aka ce kuma babu fuffuke ɗaya daga cikin su ko duka, fa huwa urdatun li kulli sa'idin wa kasirin. Saboda haka wannan tsuntsun ba zai kai labari ba. So ashe kenan idan aka ce kai a rayuwarka karin jayar da gefe guda, ana kwaɗaitar da mutane sallah, azumi, duk kana yi. Za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi sadaka, za ka yi ayyukan alkhair, duk wani abin da aka ce a yi ana kwaɗaitarwa kana yi, amma baka bar sabon Allah ba. Kaga kenan karin jayar da fuffuke ɗaya akan ɗaya. To kamar tsuntsu ne da yake da fuffuke ɗaya, anya ko zai tashi? Kaga wannan magana ta Ibn al-Qayyim al-Jawziya magana ce ta misali ga mai hankali ya gane. In ka dubi Alqur'ani zaka ga duk sa'ilin da Allah subhanahu wata'ala yake magana akan bayin ƙwarai, to zaka ga waɗannan siffofi guda biyu suke haɗawa, da tsoron Allah da fatan dacewa da rahamar Allah subhanahu wata'ala. Misalin su suratul Anbiya aya ta 90, bayani akan Annabi Zakariya alaihi salam: wa Zakariya iznada rabbahu rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Annabi Zakariya yake roƙon Allah, bai samu haihuwa ba. Ya Allah, kar ka banni makaɗaici, kai ne dai mafi alkhairin masu gado, ina buƙatar haihuwa, Allah ka bani ɗa. Ya yi addu'a, Allah ya ce fastajabna lahu, mun amsa mishi. Wa wahabna lahu, muka mar kyautan ɗa, yaron ma ya taho da sunansa, ba Annabi Zakariya ne ya masa suna ba, Allah ya ce Yahaya. Wa aslahna lahu zawjahu, muka gyara mar matarsa. Kaga da ta daina haila misali, ba ana tsammanin ba za ta samu haihuwa ba, Allah ya gyara ta samu haihuwa. Me dalili? Sai Allah ya faɗa mana innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana ragaban wa rahaba. Suna bautan mu a halin kwaɗayin rahamar Allah da kuma halin tsoron azabarsa. So kenan bautar Allah dole ta ɗauki wannan mizani gaba ɗaya ibadar, domin idan Allah ya ce yad'unana, yana nufin suna bautar mu, saboda ai addu'a ita ce ibada. Suna bautan mu a hali na kwaɗayin rahamar Allah da kuma halin tsoron Allah, wa kanu lana khashi'in. Kuma ba Annabi Zakariya kaɗai ba ne, wanda wannan ya zo a suratul Isra'i aya ta 57: ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasila Ayyuhum aqrab. Me Allah ya ce? Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Inna azaba rabbika kana mahzura. Kaga kenan wannan ita ce siffar bayin Allah Tabaraka wa ta'ala gaba ɗayansu. Rayuwarka ana so ka rinjayar da abubuwa guda biyu ɗin nan: ka zama mai tsoron azabar Allah, ka zama mai fatan ka dace da rahamar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu dace da waɗannan abubuwa guda biyu. Sai abu na uku, wanda ya rubuta wannan littafi, shi ma akwai buƙatar mu san shi kafin mu karanta littafinsa. Tarjamarsa ta zo a littafan tarihi daban-daban saboda babban malami ne. In kana neman tarihinsa ba za ka wahala ba. Za ka taras da tarihinsa a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir, yana mujallar na 13 shafin 212, yana a Tabaqatul Kubra na Ibnu Subuki, wanda na tarihin malaman masabata al-Imam Shafi'i. Saboda shi wannan malami wanda ya rubuta littafin da za mu karanta ya rasu akan mazhabata al-Imam Shafi'i, Allah ya musu rahama. Yana mujallar na 5 shafi na 108. Al-Imam Zahabi ya ba da tarihinsa a littafansa guda biyu, yana Tarihul Islam wanda shine babban littafin tarihi, sannan yana Siyaru a Alamin Nubala. In ka dubi waɗannan littafan zaka gani. Al-Imam Zahabi ya ce wanda ya rubuta at-Targhib wa Tarhib ana ce masa Abu Muhammad Abdul Azim bin Abdul Qawi al-Munziri, ya fi shahara da wannan suna al-Munziri. Ya ce Ashami asalinsa mutumin Siriya ne, shi yasa ya ce Ashamiyul asli, asalinsa mutumin Siriya, amma daga baya ya dawo Misra, a nan ya zauna, a nan ya yi karantarwa, a nan Allah ya karɓi rayuwarsa, Allah ya masa rahama. Wanda an haife shi a watan Sha'ban, yana cewa a watan Sha'ban hijira ta 581. Kuma cikin ikon Allah malamin nan kafin rasuwarsa ya zagaye biranen duniya ta wajen neman ilimi. Akwai waɗanda Allah ya musu irin wannan baiwa, wasu ba su sami ilimi ba sai da suka yi ƙaura zuwa garuruwa biranen duniya daban-daban. Wasu kuma Allah yakan ba su ilimi a garin da suke, kamar al-Imamu Malik. Kaga al-Imamu Malik bai taɓa barin garin Madina ba, amma ka duba shaharar da Allah Maɗaukaki ya masa, da yake birnin Madina nan ne hedkwatan musulunci a zamanin manzon Allah har zuwa zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, zamanin Sayyidina Ali aka ɗauke ta daga nan, kuma har aka kai zamanin daula ta Banu Umayya da daular Banu Abbas. Wannan dadewar da musulunci a garin Madina sai ya sa ilimi ya yaɗu ya kafu a wannan garin. To akwai waɗanda Allah ya nufe su da yawo sassan duniya ta wajen neman ilimi, shi wannan malami yana cikinsu. Ya tafi Makka, Madina da biranen musulunci da dama saboda ƙoƙarin samun ilimi, kuma Allah ya bashi. Don haka ya haɗu da manyan malamai kamar yadda ya zo a littafin tarihi, ana cewa daga cikinsu akwai Ibnu Qudama al-Maqdisi, mawallafin littafin Al-Mughni. Kaga duk mutumin da ya san littafin Al-Mughni ya san malamin ya yi aiki. To wannan malami fitacce ne, sananne ne a tarihi, kuma har zuwa yau, har zuwa yau tauraron sa bai bace ba. To ya samu karatu wajensa wa khalqun kasir da malamai daban-daban. To Allah ya nufe shi da rubuta littafai shi kansa, wato al-Imam al-Munziri wanda ya rubuta at-Targhib wa Tarhib kafin rasuwar shi. Daga cikin waɗannan littafai akwai Kitabul Muwafaqat wanda mujalladi guda ne, akwai Sahihu Muslim da ya takaita shi, haka nan akwai Sunan Abi Dawud. Sannan ya yi babban sharhi wanda ya shafi masaba ta al-Imam Shafi'i, ya rubuta Arba'una Hadis, shi ma yana da nashi littafin hadisi Arba'una Hadis. Al-Imam Zahabi a taƙaice ya ce malamin da ya rubuta littafin nan lam yakun fi zamanihi ahfaza minhu. A zamaninsa a duk duniya in ana batun ilimin hadisi sai a ce Almunziri. Kasan kowa da zamaninsa. A zamaninsa babu wanda ya samu shahara da ilimin hadisi kamar shi, in ji al'imamu Zahabi. Kaga kenan masanin hadisi ne. Idan aka ce ma malami masanin hadisi ne, babu shakka akwai buƙatar a karanta littafinsa. Shine al'imamu Zahabi ya ce kana adiman nadir fi ilmin hadisi ala ikhtilafi anwa'ihi, babu ala ikhtilafi fununihi. Yace Babu mutumin da za ka yi misali da shi ta wajen ilimin hadisi, duka fannonin hadisi a duk duniya a wancan lokaci kamar sa. Ta wajen ilimin hadisi babu kamar shi. Allah ya karɓi ransa a hijira ta 656, kaga kenan shekararsa 788 rabuwansa da duniya a yau. Shekararsa 788, kaga ba malamin yau ba ne. Allah maɗaukake masa rahama, Allah ya masa gafara tare da sauran malumanmu, Allah ya kyauta namu ƙarshe, ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Abu na huɗu, wannan littafin at-targhib wa tarhib ba shine ya fara rubutawa ba, akwai waɗanda sun gabace shi, wato an rubuta littafin at-targhib wa tarhib kafin zuwansa. Wannan ma yana daga cikin abin da malaman tarihi suka yi ƙoƙarin bayyanawa, don duk sa'ilin da za a yi tarjamar malami akan yi bayani game da ayyukan da ya yi, sai a kwatanta waɗannan ayyuka ga wasu malamai da suka gabata. Shin waye wanda ya fara rubuta littafi da ake kira at-targhib wa tarhib? Mutum na farko shine malamin da ake kiransa Ibnu Zanjawaihi. Ibnu Zanjawaihi sunansa Humaidu bin Makhladin ko kuma Humaidu bin Zanjawai Ibnu Qutayba al-Azdi an-Nasa'i. Yana daga cikin shi ma masana hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana da Kitabul Amwal, wanda shi ma littafi ne muhimmi. Yana da Kitabul Targhib wa Tarhib. Sannan ya karantar da al-Imam Abu Dawud, masanin hadisi. Wannan malamin hadisi da kaji ana kira al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i malamin su ne, malamin su ne, ya karantar da su. Ya rasu a hijira ta 251. Ana cewa shi ya fara rubuta littafin a targhib wa tarhib, shekararsa 1193 rabuwansa da duniya. So kaga kenan ya samu sama da shekara 400 ko kusan haka kafin ma a haifi al-Imam Munziri da ya rubuta nashi littafin da za mu karanta. Wancan wanda ya fara rubuta littafin at-targhib wa tarhib ana kiransa Ibnu Zanjawaihi, amma littafin nasa ya ɓace, babu shi. Za ka ga tarjamarsa a Tazkiratul Huffaz da Kitabul A'lam, haka nan a Tarihul Islam da kuma Siyaru A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Mutum na biyu shine al-Imam Qawwamus Sunna, Qawwamus Sunna, qudwatu ahli sunna fi zamanihi. Shi kuma a zamaninsa duk duniya idan ana magana jagoran Ahlus sunna, to sai a ce al-Imam Ismail bin Muhammad At-Taimi, al-Imam Muhammad Ismail bin Muhammad Al-Asfahani, shine wanda ya rubuta Al-Hujjatu fi Bayanil Mahajja. Babban malami ne wanda ya rayuwarsa a birnin Asfahani, wanda tana gabacin duniya, a yanzu tana tsakiyar ƙasar Iran. Ya rasu shekararsa 909 rabuwansa da duniya a yau. To shi ma yana da littafi da ake kira at-Targhib wa Tarhib. To littafinsa ya yi tasiri ma al-Imamul Munziri da ya rubuta wannan littafin Qawwamus Sunna, ya yi tasiri ga al-Imamul Munziri, wanda da kansa ya faɗa, inda za ka samu ainihin at-Targhib wa Tarhib na al-Imamul Munziri din, yana cewa innahu tala'a ala kitab al-Asbahani, ya samu mallakar kofi na littafin Qawwamus Sunna, ya ce wastau'abtu jami'a ma fi kitabi Abil Qasim al-Asbahani, na tattaro duk abin da ke littafin. Sai ya kwashe littafin al-Imam al-Asbahani, ya ce sai ya rubuta a nashi. To amma da ya zuba sai ya ringa tacewa, saboda kuma ta wajen ƙarfin ilimin hadisi shi al-Imam al-Munziri ya fi shi ƙwarewa ta ilimin hadisi, ya fi al-Imam al-Asbahani. Saboda haka sai ya ce ya ringa tace littafin al-Imam al-Asbahani, ma lam yakun fil kutubil mazkura, maganganun da ba su da asali ko masu rauni. Ya ce wa huwa qalilun wa adrabtu an zikri ma fihi min al-ahadith al-muhaqqaqa bil wad'i. Duk wani hadisi da na tabbata hadisin ƙarya ne, sai na watsar da shi. So ashe kaga yayi aiki mai girma ta wajen tace maganganunsa, ta wajen tace hadisai da ya saka a wannan littafin. Ya yi ƙoƙari ya ga cewar bai saka hadisi wanda ba shi da kyau ba. To sannan mutum na uku Shine Abu Musa, al-Imam Abu Musa Muhammad bin Abi Bakar al-Madini al-Asbahani. Shi ma yana da nasa littafin da ake kira at-Targhib fi Khisal al-Munjiya. Wannan littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Al-Wabil as-Sayyib, littafin da ya rubuta akan zikiri. Idan ka dubi Al-Wabil as-Sayyib zaka ga Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana magana game da littafin al-Imam Abu Musa Ibnu Abi Bakar al-Madini wanda ya rubuta a Targhib Tarhib, wanda Ibn al-Qayyim al-Jawziya Allah ya taimake shi ya iya samun wannan littafin, har ma kuma ya samu wasu fa'idoji da suke cikinsa. In ka dubi littafin al-Imam Suyuti da ake kira Tadribur Rawi a mujallar na farko shafi na 334, shi ma ya magana akan wannan littafin. To amma waɗannan malaman da duk suka rubuta waɗancan littafai da muke magana a kai, cikin ikon Allah littafansu ba su yi albarka kamar na al'imamul Munziri ba. Waɗancan malamai da suka rubuta littafai akan at-targhib wa tarhib, wasu ma littafan sun ɓace, amma kamar guda biyu ana samun su har yanzu. Ana samun na al-imamul Munziri, shine wanda za mu karanta insha Allah. To sannan kuma ana samun na al-imamul Asbahani, Qawwamus Sunna, ana samun sa, shi ma an wallafa shi. To waɗancan littafan sun ɓace, nashi sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa masa albarka. Kusan duk duniya zai yi wuya ka tafi ƙasar musulmai ka rasa littafin a targhib wa tarhib, yana da wahalan gaske. An samu wani lokaci ma wanda malamai in za su yi wa'azi ba sa ma buƙatar tsara wa'azinsu. Idan kana buƙatar wa'azi kawai sai ka ɗauko littafin a targhib wa tarhib ka bi hadisan, kana karantarwa, kar ma ka ƙara naka. Da ka gama ka tashi zaka ga nutsuwa a zukatan musulmai saboda albarkan da ke cikin wannan littafin. Saboda haka malamin hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu aikinsa albarka, Allah maɗaukake mishi rahama. Abu na biyar wato shine shaidar da al-Imam al-Munziri ya samu ta wajen manyan malamai. Kamar yadda muka ce, duk littafin tarihi in ka duba zaka ga malamai suna yabon shi. A wannan littafin ma da za mu karanta, in ka dubi shafi na 8, ya kawo shaidar da al-Imam Zahabi ya bayar, yana cewa bi annahu kitabun nafisun, wannan littafin littafi ne mai armashi, littafi ne mai kima. Ya kawo bayanin Abdulhayyi Alkattani, yana cewa huwa kitabun azimul fa'ida, littafi ne wanda fa'idarsa tana da girma. Har ma marigayi Bin Baz, Allah ya mishi rahama, shi ma ya kawo bayaninsa, yana cewa kitabun mufidun azimun, littafi ne wanda ke da fa'ida, yana da girma. Abin da yake nuna maka fa'idarsa wato shine yanda mutane malamai suka yi ribibi akan littafin nan. Domin idan ka ga malamai sun yi ribibi akan littafi, to littafin yana da kima. Malamai sun yi ribibi a kansa. Daga cikin waɗanda suka yi mar hidima, a sani na babu wanda ya hidima ga littafin a targhib wa tarhib kamar marigayi Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Kuma ya yi hidima ga wannan littafin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. In ka dubi akwai Sahihu Targhib wa Da'ifuhu, ya ware hadisai waɗanda suka inganta da kuma hadisai waɗanda ba su inganta ba. Gashi dai mun ce al-Imam al-Munziri masanin hadisi ne, to amma duk da haka, duk ƙwarewarka ana iya samun kuskure cikin tafiyarka. Duk wani ɗan adam yana kuskure, in ji manzon Allah. To abin da ya faru kenan, al-Imam al-Munziri, kamar yadda al-Imam Zahabi ya faɗa, a zamaninsa a duk duniya babu masanin hadisi kamar shi. To amma wannan ba abin mamaki ba ne a ce maka a littafin akwai kuskure. Shi ma da kansa ya faɗa, ya ce ya ɗauki at-targhib wa tarhib na Abul Qasim, na al-Imam al-Asbahani, shine Qawwamus Sunna. Da ya ɗauka ya karanta sai ya ga tarkacen hadisai marasa kyau, ya ce sai ya tattara ya watsar da su. Saboda haka sai ya ɗebo waɗanda yake ganin suna da ɗan asali sai ya zuba a littafin shi. To abin da ya sa shi al'imamul Munziri bai bar hadisai ingantattu zalla a littafinsa ba, saboda yana da manufar cewa ana iya amfani da hadisi mai rauni ta hanyar kwaɗaitar da mutane game da aikin alkhairi, ko ta hanyar tsoratar da mutane game da abin da ya shafi sharri.
Duk da cewar wannan ba fahimta ce da malaman hadisi suka yarda da ita gaba ɗaya ba. Da yawa suna ganin bai kamata a yi aiki da hadisin da an tabbata bai inganta daga manzon Allah ba, saboda kamar yarda da ƙarya ne ga manzon Allah. To saboda haka yasa Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya tace wannan littafin, sai aka samu sahihu targhib wa tarhib, aka samu da'ifu targhib wa tarhib. Don haka in ka samu wannan littafin zaka gane duk wani hadisin mai rauni wanda al-Imam al-Munziri ya rawaito yana cikin wannan littafin. In ka dubi muqaddima da Albani yayi, yana mujallal na farko shafin 35, ya ce fa innahu laysa yakhafu ala ahadin min ahli al-ilmi, duk wani malami na duniya babu malamin da zai ce bai sani ba, anna kitabat targhib wa tarhib lil Hafiz Zakiyuddin Abdul Azim bin Abdul Qawi al-Munziri huwa ajma'u wa anfa'u ma ullifa fi mawdu'ihi. Yace duk masani a duniya ya yarda babu littafin da aka tattaro hadisan manzon Allah a wuri ɗaya ya amfanar da al'umma wanda ya fi littafin al'imamun Munziri, babu shi. Duk wani malami ya yarda da wannan. Ya ce faƙad a haƙa fihi aukada bima tafarraqa fi butunil kutubi sita wa gairiha. Ya buɗe littafan hadisai daban-daban, ya dinga cicciro hadisai da ke kwaɗaitarwa, ya cicciro hadisai da ke tsoratarwa daga bakin manzon Allah. Saboda haka sai ya sa ga waɗannan hadisai suna kwaɗaitar da alkhairi, ga waɗancan hadisai suna tsoratar da mu game da sharri. Min ahadisi targhib wa tarhib fi mukhtalifi abwab shari'ati al-garra. Duk wani babi na shari'a sai da aka samu ya ciro hadisai daga Annabi Muhammad. Kamar misali kitabul ilmi, kitabul salati, kitabul buyu, kitabul mu'amalat. Ta sashin ilimi ya ware babi, ta sashin mu'amala ya ware babi, ta sashin ladubban zamantakewa wal akhlaq, abin da ya shafi gyara halaye, wa zuhdi wa sifatil jannati wan nar wa gairiha, abin da ya shafi siffar wuta da siffar aljanna, abin da zai kwadaitar da kai rayuwa ta lahira, duk ya zuba a cikin littafin nan. Saboda haka ya ce mimma la yakadu yastagni an huwa'idun aw murshidun. In dai kai mai wa'azi ne ko mai ƙoƙarin shirya da mutane ne, to littafin nan kana buƙatar sa. Yace au khatibun, in ma ba mai wa'azi ba ne, kai mai huɗuba ne, kana buƙatar wannan littafi. Au mudarrisun, ko kai mai karantarwa ne, kana buƙatar littafin nan. Ashe kaga muna buƙata mu ma kenan. Ma'a i'tina'ihi bi takhrij al-ahadisi wa azwihi ilaiha ila masadiriha. Yayi ƙoƙari ya sanar da mu ga inda zaka ga hadisi, ga inda aka ciro hadisin, min kutubi sita al-mu'tamada, waɗanda aka dogara da su. Yace to duk da haka akwai kurakurai wanda shine malamai suka yi ta ƙoƙari, wato suna ta gyare-gyare daga cikin abin da aka samu na kuskure na littafin nasa, har aka samu littafai daban-daban. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ladan hidima da yawa addininsa. Abu na shida wato shine wannan littafin ya samu sharhi daban-daban da malamai suka yi. Asali ni sharhin da na so, wanda na so mu karanta shine Mukhtasaru Targhib wa Tarhib na Ibn Hajar. Wannan shine asali. Me dalili? Saboda in ana batun al-Imam al-Munziri masanin hadisi ne, to Ibn Hajar kuma masanin hadisi ne. Al-Imam al-Munziri da yayi littafin at-Targhib wa Tarhib, Ibn Hajar yayi iktisarin sa, ya takaita shi, domin asali littafin at-Targhib wa Tarhib ya kai mujalladi 4, ya kai volumes guda 4. To kaga idan aka ce ɗalibi ya mallaki wannan aiki ne. Sannan kuma akwai hadisai da aka maimaita, akwai hadisai masu rauni. To saboda haka sai Ibn Hajar sai ya takaita littafin, ya cire isnadi, ya cire isnadi, sannan ya cire hadisai da aka maimaita su da kuma hadisai masu rauni a fahimtarsa, sai zama littafin ƙarami ne, ya fi sauƙin karatu. Babu shakka ya fi sauƙin karatu. Wannan shine da muka so mu yi, to amma da aka tafi nema sai aka rasa shi. To idan kuma za a karanta littafi ba a same shi ba, kaga an yi shirme. To shine sai muka ga yana da kyau sai mu koma ga wani. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da shi wannan littafi, Khulasatu Targhib wa Tarhib, wanda kaga shi ma yayi ƙoƙarin tsakuro abubuwa da yawa waɗanda ya tattace. Don haka yasa hadisai da za mu karanta a nan zaka ga akasarin su hadisai ne da suka inganta daga manzon Allah. Babu wani hadisi mai rauni, an riga an yi wahalar tacewa din. Shi Ibn Hajar ba za ka haɗa shi da malamin da ya yi wannan aikin ba. Ibn Hajar ya rasu a hijira ta 852, shekararsa 592 rabonsa da duniya a yau, shekara 592 Ibn Hajar al-Asqalani. Amma wanda ya rubuta littafin nan ana ce masa Abu Yusuf Muhammad Taha, wanda zaka gani a rubuce. Abu Yusuf Muhammad Taha shine wanda ya tsatsakuro hadisai daga at-targhib wa tarhib wanda yake ingantattu. To shi Allah maɗaukaki ya masa rasuwa a bara, bara ya rasu, mutumin Misra ne shi ma. Ya rasu a bara, an ce ranar 11 ga watan 10 ɗin nan, ranar 11 ga watan 10 shekara ta 2021, a yanda masu ke ba da labari kamar corona ita ce ta yi ajalinsa. Ta ma wannan magana ce tasu, Allah shi ya barwa kansa sani. Mu dai muna masa addu'a Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi kyawawan ayyukan da ya gabatar kuma ya gafarta masa kurakuransa. Wannan yana daga cikin ayyukan da ya yi shi malamin, shi wannan malami da ake kiransa Abu Yusuf Muhammad Taha, yana daga cikin ayyuka da ya yi masu kyan gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lada. To sannan akwai ma kaman Dr. Yusuf al-Qaradawi da ya rasu kwanaki, shi ma yana da nasa littafin da ya yi, wato ya masa suna Al-Muntaka min Kitabit Targhib wa Tarhibi. Shi ma ya tsatsakuro hadisai daga littafin at-Targhib wa Tarhib, sai ya ware littafi, ya fitar da littafi akai. Sannan akwai Tahzibu Targhib wa Tarhib, Tahzibu Targhib wa Tarhib min al-Ahadith as-Sihah, wanda wannan shine wanda Muhyiddin Mistu ya yi masa ta'aliki da takriji, ya fi wannan kyau, sai dai shi kuma yana da wahalar samu. To shi yasa neman sa ya zamanto aiki ne mai yawan gaske. Wannan shine mafi sauƙi gare mu daga cikin kofi wanda aka samu na wato sharhi da aka yi ma ko kuwa hidima da aka yi wa a Targhib wa Tarhib na al-Imam al-Munziri. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana da shi da kuma sauran musulmai waɗanda sun riga mu rasuwa. Abu na ƙarshe wato shine tunatarwa game da karatun da za mu yi na wannan littafi. Kamar yadda bayani ya gabata, za mu riƙa yin sa a ranakun Juma'a insha Allah ta'ala tsakanin Maghrib zuwa sallar Isha'i faqat. Idan an samu minti 45, falillahi alhamdu. Idan ya kai awa ɗaya, to lalle an samu garaɓasa. To illa dai ina da nawa tsari kuma za a yi haƙuri da shi. Ba ni so idan muna karatu mutum ya katse. Idan za ka katse ni, to ya tabbata na yi kuskure ne za ka min gyara. To wannan babu shakka akwai buƙatar mu tsaya don kar a gina magana akan barna. Amma in tambaya za ka yi, ka rubuta kawai, domin shi ne zai taimaka mana mu yi karatun a kan ƙa'ida kuma a kan lokaci. Na fi sha'awar mutum ya rubuta tambaya, idan na yi nazarinta sai in ba da amsa, saboda kar mutum ya yi kuskure. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a karatun da za mu gabatar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu akan sunnar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya karɓi rayukanmu a kanta. Allah maɗaukake gafarta wa iyayenmu. Allah shi albarka ma zuriyarmu. Allah maɗaukake gafarta wa malumanmu. Allah maɗaukake kyauta ƙarshenmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu da masoya a ranar tashin kiyama. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.